Bismillahirrahmanirrahim. Tabbataccen al'amari. Babi na 26. Ban kalle shi ba, zo ki ji, ya miƙa hannu zai jawo ni. Na ƙi yarda, haba Nafisa, ai na baki haƙuri, ban ji daɗi ba ne. Kin san yaron nan yana mura, ke da kanki ɗazu kika ce min kin ji jikin shi da ɗumi. Amma kin zo kina dukan shi. Muna cikin haka muka ji sallama, ne maza na share hawayena saboda Yaya ya ba da izinin shigowa. Tijjani ne, gabana ya yanke ya faɗi, don kuwa na tsani ɗasawar Yaya da Tijjani. Yaya Habibu ya harare shi, kai sai yau ka tuna da mu? Tijjani ya yi dariya ya ce, to Nafisa ta ɓoye mana kai a gida. Ta mai da kai wani baƙauye ba ka iya zuwa ko'ina. Ko an zo wajenka iyakarka ƙofar gida, ka zama mai rakiyar mata. Yaya Habibu ya ce, eh gara mun haka, asirina a rufe gidana kuma ya zauna lafiya babu hatsaniya. Tijjani ya ce, kana da gaskiyarka, ga shi har ka yi ƙiba abinka gwanin sha'awa. Ga babanmu ya girma ga maman shi kuma tana zuba maka shagwaɓa. Ya miƙa hannu ya jawo kwanon da na kawo mishi farfesun 'yan shila ya buɗe ya ce, kai ka ce gara take shirya maka a gida, shi ya sa ka daina zuwa ko'ina. Ya soma sha yana cewa bari in cinye wannan, ta sake kawo maka wani. Ɗebo min Nafisa, na ce to, na tashi na je na kawo mishi. Na tarar Yaya yana cewa kai Tijjani ni na gaji da hudawa ƙadangaren bariki kome. Ina sanya musu ɗan kunnen gwal, ni ba aure zan ƙara ba. Ni Nafisa ta ishe ni. Tijjani ya kalle shi da dariya ya ce ɗan iska. Shanye ka ta yi, na rantse ka san babanta malami ne. Ka dai lalace Habibu, yarinya 'yar ƙarama ta same ka sai yanda ta ga dama take yi da kai. Wai Halima ta zo ƙasar nan ba irin aiken da ban yi maka ba amma ka ƙi zuwa. Ga shi har za ta koma, ka ce ba kai ka kira ta ba, na rantse maka ta yi fushi. Ya ce very good, dama haka nake so, ta yi fushi. Ta fita harkata, ni na gaya mata ta yi aure ta ƙi ne. Ai na auri Nafisa ne akan ina mutuwar son ta, in ban da haka da ban yi jayayya da mahaifiyata ba. Na yi sa'a ita ma tana so na. Ga shi mun fara haihuwa, a ganina babu abin da ya kamace ni irin in nemi zaunawa lafiya a gidana da 'ya'yana su samu tarbiyya mai kyau. To baban yara, in ji Tijjani, yanzu dai na zo ne mu tafi tare. Gabana ya yi wani irin mummunan faɗuwa, na yi sallama ƙofar ɗakin. Suka amsa na shiga na ajiye wa Yaya farfesun. Yauwa sannu Nafisa, na ce um. Zan fita ya ce ina za ki, dawo ki zauna. Na dawo na zauna kusa da shi. Tijjani ya ci gaba. Kuɗin kwangilar nan da na yi sun fito, shi ne na shirya wata 'yar ƙwarya-ƙwaryar walima. Shi ne na zo ɗaukan ka kar a yi ban da kai. Yaya Habibu ya harare shi. Kuɗinka sun fito shi ne ba za ka taimaki mabuƙata ba. To malam mai wa'azi, na riga na yi wannan, tashi kawai mu tafi. Don wallahi in ka ƙi zuwa yau to na rantse zan ɗauka wulaƙanta ni ka yi, don kuwa zuwa da kaina ne ba waya ba. Yaya Habibu ya yi shiru tsawon lokaci. Tijjani yana magana. Gaskiya ni ba zan ce maka ba za ni ba, tun daga bayanan da ka yi, amma ka tambayi Nafisa da kanka. In ba ta yarda ba shi kenan. Tijjani ya murmushi ya ce ai ta kwana gidan sauƙi. Ya juyo gare ni yana murmushi ya ce ranki ya daɗe, ina roƙon arzikin abokina ya halarci walimar taya ni murnar samun alherin da na yi. Yau dai kawai ki taimaka kar ki hana shi, don Allah ki taimaka. Ban ce komai ba saboda takaici. Sunkuyar da kaina ƙasa nai, ya ce to tashi ka shirya ta barka. Yaya ya ce shirin me zan yi, ni haka zan tafi. Tijjani ya zuba mishi ido, ba ta lamunce ba. Na ce ka je ka yi mana shiga mai kyau za ka yi tunda ka san akwai mutane sosai. Yaya ya tashi ya shiga ɗakin shi ya fito cikin ƙananan kaya. Jaket ne da wandonsu masu ruwan madara, ya yi kyau ga ƙanshin da ke tashi a jikin shi. Kamar in ce ban yarda da fitar ba sai na tuna shaƙiyancin da Tijjani zai yi ta yi mishi gaban abokansa. Don haka na yi shiru. Dala 500 ya miƙa wa Mai Nasara, kai wa mamanka ta saya maka cakulet. Ko Allah amfana ban ce ba. Ɗan jira ni Nafisa, kar ki kwanta sai na dawo, ba daɗewa zan yi ba. Na ce to ka dawo lafiya. Na kalli agogon falon 10:05. A zuciyata na ba shi awa 2, har ƙarfe 1 Yaya bai dawo ba. Ni kuma na ƙi zuwa in kwanta. Na kafe sai na ga lokacin dawowar Yaya Habibu. Ƙarfe 2 saura kwata ya shigo, ko kaɗan bai yi zaton ganina a zaune ba. Kai tsaye ya nufi ɗakin shi yana cewa har yanzu kina zaune Nafisa? Na tashi na bi bayan shi ina cewa da za ka fita ka bani umarnin kwanciya ne. Cewa kai in jira ka yanzu kana zuwa. Ina shiga ɗakin na tarar har ya cire rigar shi ya wurgar a ma'ajiyar kayan shi masu datti. Na sa hannu na ɗauko ta na kai hancina ina sunsuna ta. Ya yi maza ya fige ta ya riƙe a hannun shi, za ki fara ko, za ki fara ko? Ko fa in kika kwana biyu ba ki nemi magana ba hankalinki baya kwanciya.
Na ce za mu fara dai Yaya, wannan karon kuma za mu yi ta ta ƙare tunda na gane tubar mazuru ka yi. Wannan turaren da ke jikinka da jikin rigarka, ba da shi ka fita ba. To ba da shi na fita ba sai ki yi min abin da za ki yi min, haba na gaji da fitinar ki Nafisa. Na ce za ka huta da ita don wallahi zan bar gidan nan. Rantsuwar da na yi ta sanya jikin shi yin sanyi. Kina rantsuwar za ki bar gidana Nafisa? Na ce zan bari daga yanzu zuwa koyaushe zan bari. Ba zan yarda baƙin cikin ka ya kashe ni ba. Wancan karon ga abin da ya same ni da yaron nan. Nan gaba ban san abin da za ka sake jawo min ba. Ba na yin auren nan ya ishe ni haka ka sake ni kawai. Tau na ji ya ɗauke ni da mari, hannu biyu na saka na dafa fuskata na zuba mishi ido. Hawaye suna zuba idona tamkar ruwan famfo. Na ce, amman wannan rashin 'yanci da yawa yake. Ka min laifi daga kawai na ce na gaji sai kuma ka buge ni. Cikin sanyin jiki ya ce ki yi haƙuri kina nema ne ki ɗora min laifin da ban yi ba. Na ƙwallara mishi ihu na ce ba ka yi me ba, ka ce min wallahi ba wurin Halima Tijjani ya kai ka ba. Shi kenan in ka yi min haka zan bar zancen. Na dai san ba ka rantsuwar ƙarya, wannan shi kaɗai ne zan iya shaidar ka da shi a yanzu. Ka ce min wallahi wannan turaren da na ji ba na Halima ba ne. Shiru yayi yana kallo na na fita na bar mishi ɗakin na dawo nawa. Ban ma samu ikon hawa gado ba a tsakiyar ɗakin na kwanta a ƙasa ina shishshekar kuka. Yaya Habibu ya shigo tsawon lokaci yana min magana ban saurare shi ba. Ya gaji ya fita. Na idar da sallar asuba kenan ina cikin shirin kayana a jaka ya sake shigowa. Kina nufin baki yarda da haƙurin da na baki ba ne? Na ce bai zama dole in yarda ba. Ya ce to amma ba kya ganin in kika je gida kika faɗi wata magana har yanzu ba a rasa waɗanda za su yi mana dariya ba. Na ce sai me in sun yi, ai tun farko ma kuskure na ne ya sanya na auren ka, ka riga ka saba ganina ina goge uwar ɗakin Umma a haka ka aure ni, a 'yar aikinku. Iyayena ma haka to yaya za ka yi ka ba ni 'yanci? Halima da yake ita da iyayenta ba 'yan aikin gidanku ba ne, ai ka ga ka san darajarta. Sallame ni kawai ka sake ni zan je in auri wanda ya dace da ni, wanda zai iya ba ni 'yancin da ya dace da ni a matsayina na matar shi. In kina faɗin baƙaƙen maganganunki ki daina sanya iyaye a ciki. Ya fita na kammala shirin tsaf na isa Jos ba tare da na ɗauki Mai Nasara ba. A motar haya na je, kai tsaye gidanmu na sauka. A ɗakin Boɗejo na samu Baba. Tun kafin mu gaisa ya ce min ina fata dai ba rikici kika yi da mijinki kika zo gida ba. Boɗejo ta jo ni ma dai na ganta sai da gaba na ya faɗi don ba ta taɓa zuwa gida ita kaɗai ba. Na kuma san tafiya ta lafiya ba za ta zo a motar haya ba, ga shi kuma ta baro yaron da ba ta yaye shi ba. Kira min Amina, babana ya ba ta umarni. Da sauri ta fita ta kira Innata suka shigo tare. Ta zauna kusa da Badijo. Babana ya ce, anya Amina wannan zuwa na Nafisa yau lafiya kuwa? Ai ba su fi sati 3 da tafiya gida ba ko? Innata ta ce, a to. Ba tana da baki ba ta yi magana mana. Baba ya tambaye ni na soma yi mishi kuka ina cewa na gaji ne da abin da Yaya Habibu yake min. Ya katse ni, kin dawo gida ne ki huta? Saboda ni kin ga a nan gidan iyayenki suna tafiya gidajensu hutu ko? To kar ki kawo mana sakarci da rashin mutunci. Hauwana ta shigo da gudu tana rungume da Mai Nasara, Idris yana biye da ita. Yaya Habibu ya iso kenan. Innata ta tashi ta fita shi ma Baba ya koma falon shi aka bar ni da Boɗejo. Wato ke ma ashe kina sha'awar yaji da irin wannan bankaɗar da kike gani ana yi kullum asirin miji a tone a yi ta faɗin ƙarya da gaskiya. Wai na yi faɗa ba dai ganin kamar da gaske ne halinki irin na mahaifiyarki ne. To yau na gane bambancin da ke tsakaninku, ni ban da kuka babu abin da nake yi. Na rasa me zan ce, tun ban ce komai ba an ce zan tona asirin miji ina ganin shigar Yaya Habibu falon Baba. Na san yadda suka yi ba. Ya dai kai awa guda har da wasu mintoci sai da ya shiga wajen Innata kafin ya shigo gun Badijo. Ina zaune suka gama gaisawa ya shiga ba ta haƙuri wai maganar duk ba mai tsanani ba ce. Na ɗauko ta da zafi kuma shi da ya shiga gidansa ya ga ba su san da zuwa na ba sai ya ce masu tare muke. Na fara shigowa nan don ba ya son a ji maganar ya ɗan zauna kaɗan ya tashi zai fita. Yana ce min ki shiga wajen su Umma da wuri don daga an yi sallar la'asar za mu tafi. Ban kula shi ba ya bar gidan yana rungume da Mai Nasara. Babana ya fito tsakar gida yana magana da Innata. Amina kin ji wai dare Habibu ya a waje shine dalilin rikicin shi da Nafisa. Ban ji abin da Innata take faɗi ba saboda salatin da Boɗejo take yi min. Lallai kin riƙa wato bai da izinin yin dare saboda ya ajiye ki a gida. Na ɗauki jakata na fita na bar gidan na nufi gidan su Habibu a zuciyata ina tunanin in gaya wa Umma abin da Yaya Habibu yake min.
Sai kuma na ga in yi shiru kawai don ban san yadda ita ma za ta karɓi maganar ba. A tsakar gida na same ta tana goye da Mai Nasara, tana gani na ta soma fara'a. Yanzu nake cewa bari in kira yara su kai miki abinci. Na yi murmushi na ce ai ga ni na zo Umma. Sai da na shiga na gaida Hajiya Warama sannan na shiga wurin Umma. Na zauna muna hira ina cin abincin da ta tara min wajen 4:05 Yaya Habibu ya shigo. Yi mata sallama. Je ki maza ki yi sallama da su. Na ce to. Ina tsugunne gaban Baba, faɗa yake min kan wai kar in sake yi wa Yaya Habibu magana don ya fita ya daɗe, a cewar shi bai ga abin da ya damun da hakan ba. Na ce to. A kan hanya muna dawowa ni da Yaya ne a baya, yana rungume da Mai Nasara yana barci. Idris yana zaune a gaba tare da Ayuba mai tuƙi. Na harari Yaya na ce, dama abin da kake taƙama da shi kenan ko? Ya yi magana a hankali, yi haƙuri mu je gida don Allah. Ban sake yi wa Yaya maganar ba. Shi ma kuma bai bari, yawanci kuwa Tijjani ne yake biyo mashi su tafi tare. Don haka zamanmu ya yi tsauri sosai, kowa harkar gaban shi yake yi. Har ciwo ne kwana na 2 a kwance bai sani ba saboda baya zaman gidan. Ni ma ban jiran dawowar shi, sai da na bari ya fita ofis na yi mishi waya na ce za ni asibiti, ya ce to. Dr. Ɗanbaba ya bani tabbacin ciki ne da ni wata 2. Na dawo na kama bakina na yi shiru. Ranar ina zaune ni kaɗai al'amuran da Yaya sun ishe ni. Tunani iri-iri nake yi, daga ƙarshe na yanke shawarar kan abin da zan yi in taimaki kaina. Miƙewa ne na je ɗakin shi, jikin ƙofar tashi na ji yana waya, sai me in kwana biyu ba ki gan ni ba? Ai na gaya miki in ba ki bar yawan magana a kan matata ba za ki daina ganina. Ita ba abokiyar yinki ba ne, ki rinƙa yi a kan wanda kike cin karo da su. Ya yi shiru yana sauraro, ni ma na ƙi shiga don in ji kan zancen. Sai na ji shi ya ce to tun da Tijjani ya gaya miki ba zan iya yi mata kishiya ba, sai ki samu wanda zai iya ba. Ni rago ne, ta fi ƙarfina, tsoronta nake yi sai me? Ya sake yin shiru. Cikin sauri sai ya sake cewa ba haka ba ne ba Halima. Ba hanyar rabuwa da ke nake nema ba, ke ma kin san ina son ki. Amma hakan ba zai sa in yarda ki rinƙa faɗin munanan kalamai a kanta ba. Ganin ki da ita sau biyu ne kawai. Ɗaya kin shigo mata gida, ɗaya kuma ta kama ki da mijinta, duk gamuwar taku guda biyu laifi kika yi mata. Don haka ba ki san komai game da ita ba. Ya sake yin shiru, sai da na ji ya ce ya gode da sunan da kika kira ni, mijin Nafisa, in kin ce in zo zan iya zuwa. Ya sake sauraro kafin ya ce wannan kuma bai shafe ki ba, sai na zo. Na ga irin karɓar da aka min kafin in san abin da ya dace in ci. Ya ɗan yi shiru kafin ya ce me too. Zuciyata ta raya min ce mishi ta yi I love you, shi kuma ya ce mata me too. Na shiga na zauna na soma yi mishi magana kan makarantata. Cikin rawar murya na rasa yadda zan yi in daina kishin Yaya Habibu. Zuba min ido ya cikin natsuwa, yaya dai Nafisa, maganar makarantar ne kawai da murmushi ko akwai wani abu? Na ce a'a ita kaɗai ce. Kai ku yi haƙuri da error ɗin nan ya yi yawa wallahi. To bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.